Kana tunawa da darenka na farko a cikin kabari kuwa? Wallahi wannan bayanin da kuka ji ina yi ba tatsuniya ba ne, kuma babu kokwanto a cikinsa. An tattaro bayanin ne daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda manyan malamai suka tattaro a cikin littattafansu. Amma kafin mu shiga asalin abin da ya kawo mu, ina roƙon wata alfarma guda ɗaya a gare ku. Don Allah ku taimaka mana da sharing ɗin wannan bidiyon, domin wallahi na sha wahala matuƙa kafin na kawo muku shi. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan Allah ya shiryar da mutum guda a dalilinka, ya fi alkhairi gare ka fiye da a baka jajayen raƙuma. To kaga alkhairi a gare ka shine kai sharing ɗin wannan bidiyon zuwa ga mutane. Ranka na farko a cikin kabari shine dare mafi razani da firgitarwa a cikin dukkan darare. Hakika tun lokacin da aka zo binne ka, idan aka ajiye ka a bakin kabarinka, shi da kansa kabarin zai yi magana da kai. Zai tambaye ka, shin menene kake gani a cikinsa? Kai kuma zaka ce masa babu komai. Sannan sai ya ce maka, to duk abin da ka gani a cikinsa, ko na sharri ko na alkhairi, to kai ne ka zo da abinka. Idan kai mutum ne mai bin son zuciyarsa, mai biye wa sha'awarsa, to sheɗan ya san ya gama da kai, zai zo gefen kabarinka yana yi maka dariyar mugunta. Idan kuwa ka zamanto mutumin kirki mai tsoron Allah mai halaye na ƙwarai, tun daga mutuwar ka sheɗan zai ta kuka yana zubar da hawaye, wai saboda bai samu damar dilmiyar da kai a cikin halaka ba. Yanzu haka magana da nake yi, sheɗan zai hana ka yi wa mutane sharing, domin baya taɓa son ka shiryu, ballantana ka tura wani Allah ya shiryar da shi. To in har baka son sheɗan ya fi ƙarfin zuciyarka, ka yi wa mutane sharing masu imani domin shirya ta gari. Bayan an gama binne ka, Allah zai dawo maka da ruhinka cikin jikinka. Daga wannan lokacin zaka fara jin sautuka na maganganun 'yan uwanka, amma babu damar ka amsa musu. Sannan daga baya zaka riƙa jin takun takalmansu, nan ma babu halin ka bi su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan kai mumini ne cikakke, nan take zaka ga fararen mala'iku masu kyawawan kamanni za su shigo har cikin kabarinka, sannan su yi maka sallama, sannan su zaunar da kai, su yi maka wasu tambayoyi guda uku, wanda waɗannan tambayoyin su ne mafi hatsari ga dukkan musulmi. Allah ka tsallakar da mu. Tambaya ta farko, wane ne ubangijinka? Tambaya ta biyu, menene addininka? Tambaya ta uku, me za ka ce gaba da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da aka aiko a gare ka? Sannan za su nuna maka siffarsa, kai kuma za ka ba su amsa kamar haka. Wai har yanzu baka yi wa mutane sharing ɗin wannan bidiyon ba? Wannan bidiyon akwai darasi, akwai faɗakarwa, akwai tunatarwa, akwai ƙalubale, akwai tashin hankali a cikin wannan bidiyon. Saboda haka ka taimaka ka yi wa 'yan uwa musulmi sharing, domin Allah ya haɗa mu a ladan baki ɗaya. Amsar tambayar su ta farko ita ce zaka ce, Allah shine Ubangiji na. Amsar su ta biyu da zaka ce ita ce, Musulunci shine addini na. Amsa ta uku wadda zaka ba su ita ce, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine annabi na, kuma na yi imani da shi, shine wanda aka aiko ya isar min da saƙon Ubangiji na. A nan take idan ka amsa waɗannan tambayoyin, za su yi maka maraba da kyawawan kalamansu, sannan a nuna maka gidanka na aljanna, sannan a buɗe maka wata ƙofa wadda ni'imomin cikinta ta nan ne za su rinƙa shigo maka har ranar tashin alƙiyama. Allah ka sa muna ɗaya daga ciki. Idan kuma kafiri ne ko kuma munafiki mai imani a baki amma a zuciyarsa babu soyayyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ko kuma kai mai biye wa son zuciyarka ne, a wannan lokacin zai ga mala'iku baƙaƙe masu mummunar halitta za su sako zuwa kabarinsa. Za su tashe shi su zaunar da shi, sannan su yi masa tambayoyi kamar yadda suke yi wa muminai. Na ɗaya, waye ubangijinka? Na biyu, meye addininka? Tambaya ta uku kuma, me za ka ce game da annabin Allah wanda aka aiko maka? To a wannan lokacin zai fara ikirarin a'a, a'a, ban sani ba. Sai mala'iku su fara jibgarsa da wata guduma ta baƙin ƙarfe. An ce wannan guduman ba za ta taɓa misaltuwa ba. A wannan lokacin idan ya fara ihu, sai dukkan halittun duniya sun ji shi, banda mutane da aljanu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas wannan ranar tana nan zuwa gare mu baki ɗaya. Da ni, da kai, da ke, duk sai mutuwa ta riske mu, kuma tabbas sai mun yi kwanciyar kabari, kuma za a tambaye mu game da ayyukanmu. Shin sau nawa kake tuna wannan rana a kullum? Kuma kana yin tanadi game da zuwanta, ko kuma dai tanadin gyaran zaman duniyarka kake yi? Ya Allah, afuwarka muke kwaɗayi, rahamarka muke roƙo.
Falalarka muke sa rai. Zan yi addu'a, dukkan musulmin duniya ku ce amin. Ya Allah, ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu, ka gafarta wa malumanmu, ka gafarta wa iyalanmu da dukkan musulmi maza da mata. Ka yalwata kabarin dukkan wanda ya ga wannan bidiyon ya yi sharing ɗinsa zuwa ga 'yan uwa musulmi. Ka haska fuskarsa, ka sa ya cika da imani, ka sa ya haɗu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan ya Allah, dukkan wanda yake aikata wani abu wanda ba daidai ba, wanda yake saba maka, kuma a zuciyarsa yana son ya daina amma ya gagara dainawa, ya Allah, kai masa shirya ɗayi ba. Sannan duk wanda yake da burin kyautata wa iyayensa tun ba su rasu ba, Allah ka ba shi ikon kyautata musu. Wanda suka riga mu gidan gaskiya kuma, ku yi musu addu'a a comment section. Ya Allah, ka gafarta musu, ka shayar da su ruwan Alkausara. Daga ƙarshe, ka haɗa kanmu a inuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na gode, ni ne naku Prince Kano.